A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, 'yan uwan da suke bibiyar mu a bisa kan wayannan kafafe su ne kamar Hausar mu TV, kamar Ahalar Riyadus Salihin, kamar Difa Studio da sauran duka kafafe wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga wasu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo tsokaci a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To yanzu babban al'amari dai da yake gudana a Afirka shine wannan yunkuri na juyin mulki da ake yi a Benin. Yunkuri na juyin mulki da ake yi a Jamhuriyar Benin. To, juyin mulkin dai ya fara jiya da asuba, wanda sojoji suka huto suka kama gidan talabijin na Benin, kuma suka kama airport, suka kama don ko su dai gurare madahi na iko suka rirriƙe. To kuma wajen zuwa marece sai muka ga kawai shi minista na cikin gida na Benin ya fito ya yi jawabin cewa ai sun daƙile wannan juyin mulkin. Jirib kaɗan kuma sai shugaban ƙasar Patrice Talon ya fito ya ce ai babu zancen juyin mulki, sun daƙile shi. To amma ana nan kuma hallo a cikin marecen sai aka ga CEDEAO ta turo wata wasiƙa na cewa waɗannan masu yunƙurin juyin mulki su daina, maza maza su mai da mulki ga 'yan demokuraɗiyya. Ana nan yau muka wayi gari kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma Antonio Guterres shine abin ne na Majalisar Ɗinkin Duniya ya huto, Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya ya huto ya magana cewa ai maza maza wannan al'amari na Benin iya tada musu hankali, ya kamata a komo bisa kan tsari na demokrasiya. To wacce ce maganar gaskiya? An yi juyin mulki, ba a yi juyin mulki ba? Yanda Talon ya fito ce sun daƙile juyin mulki, sun daƙile shi, ba su daƙile shi ba? An kashe sojojin, saboda Talon ya yi magana ya ce sojojin suna cikin gudu ma ana neman su. To kuma hallo mun ji bayani da ya zo na cewa Najeriya ta tura rundunoni na sojoji su tahi don su daƙile wannan juyin mulki da ake. An kirayi sauran ƙasashe na ECOWAS, amma sauran ƙasashe ba su ba da haɗin kai ba, kamar su Ghana, su wannan su Togo sun ce ba za su shiga ba, babu ruwansu. Kamar yadda aka ma Niger. To haka ne yanzu ake nema a yi a Benin. To coup d'État kin an ce an daƙile shi, da gaske ne sun daƙile shi? To wannan shine maganar da za mu yi a cikin wannan sahiya ta yau ranar Litinin ko? To Malam Habibu Isaka da kai da Malam Kabiru duka ina gaida ku, ina muku sannu da warhaka, kuma sannunku da ƙoƙari, duk ƙoƙarin da kuke. Da duka sauran 'yan uwa da manaja na Difa Studio da duka sauran waɗanda suke ɗaukan wannan fashin baki da nake suna yaɗa ko ina, Allah saka muku da alkhairi. To don haka wannan abin da ke faruwa, yunkurin juyin mulki ko juyin mulki a Benin, wannan ita ce magana da za mu yi. Yunkurin juyin mulki a Benin ko juyin mulki a Benin, me yake faruwa a yanzu? A cikin maganar da muke a yanzu, ni dai Alhaji Bubakar Musa Garba, Malam Faffa, wanda yake fashin baki na siyasa, ban ga wani abu da ke nuna mini cewa ba wai sun daƙile juyin mulkin a yanzu maganar da ake. Har a yanzu maganar da ake, Talon ba a san ina yake ba. Wata majiya tana cewa iya embassy na Faranshi da shi da ministan nashi na tsaro. Ana nema a yi smuggling kinsu ma a tsamar da su ne a hudda su daga Benin kin tukun. Yanzu wannan wasan kwaikwayon da ake yi, ana so ne a wawantar da 'yan Benin. To a nan kira zan yi ga 'yan Benin, duka 'yan Benin ku tashi ku fito dafifi ku kama ma sojoji. Saboda wannan ita hanya ɗaya tak ce gare ku wadda za ku hamɓare waɗannan 'yan dimokuraɗiyya da suka halaka ƙasar ku. Wannan 'yan dimokuraɗiyya da ba abin da suka kawo ma Benin sai ci baya, tunda suka zo yanzu suka mamaye ƙasashenmu cikin waɗannan shekaru, suka kawo ta'addanci, yanzu ta'addanci ya kai Benin. Kenan wannan ina kiran à tous les Béninois de vous lever pour sauver votre pays. Il faut vous lever pour supporter donc ces armées-là qui ont pris donc cette décision courageuse pour sauver votre pays. Il faut les soutenir. Il faut sortir en masse pour aller soutenir donc l'armée donc qui est venue pour sauvegarder votre patrie. C'est tout ce que nous, on vous demande, les Béninois. Il ne faut pas avoir peur. Vous avez vu comment le Mali, le Niger et le Burkina Faso ont fait pour chasser donc toutes ces bases militaires-là qui existaient sur leur territoire. Vous aussi, il faut faire de même.
Si vous voulez avoir votre souveraineté, il faut avoir le courage. Il faut vous lever. Les Béninois, ça c'est un appel aux Béninois. Il ne faut pas se laisser faire. C'est la France qui est à la manœuvre. La France, la CEDEAO, c'est même type, même pipe, même tabac. Il ne faut pas céder donc à leur séduction et puis tout ça là. Il faut vous lever, il faut avoir le courage pour essayer de supporter votre armée. C'est en ce sens-là que vous allez donc retrouver votre souveraineté. To wannan shine kiran da nake zuwa ga 'yan Benin a harshe na Turanci. 'Yan Benin, ku tashi, ana so ne a yaudare ku, a nuna muku cewa yunkurin juyin mulki ne ake. Juyin mulki bai ba, juyin mulki yayi, iya bisa kan hanyar yi. Ana so a ɓata shi ne saboda yanzu an tura rundunoni na CEDEAO. A jiya ma har sun yi, ina gani, da sojojin CEDEAO da na Faranshi. Saboda me? CEDEAO wani sojoji gare ta? Nigeria ce. Tinubu kuma Faranshi ke ma aiki. 'Yan Najeriya, ku ku so, Tinubu Faranshi ke ma aiki da Amurka. Najeriya a yanzu ba sovereign country ba ne, tunda yanzu duk wani abu da ake decision da ake ɗauka, ana ɗaukan shi ne a Paris, ana ɗaukan shi ne a Washington. Ku tashi 'yan Najeriya. Ga comment comment nan da na tura a cikin Ahalin Riyadus Salihin da Hausar mu TV. Kuna gani, bayan na fashin baki na Afirka mu farka, na ja hankalin 'yan Najeriya a game da wannan ƙalubale da ke tunkaro su. Ana nema a tarwatsa Najeriya yanda aka tarwatsa Sudan. Ina gaya muku, Najeriya arzikin man fetur gare ta. Yanda Sudan aka tarwatsa ta saboda man fetur, saboda zinariya aka tarwatsa ta, Najeriya tana da zinariya, tana da man fetur, tana da gold, ba abin da Najeriya ba ta da. In kuna so ku je ku shurari hira ta Naja'atu, in ni ba ɗan Najeriya ba ne, Naja'atu Muhammad ɗan Najeriya ce, kuma ex siyasa ce, ƙwararren ex siyasa ce, ba abin da bata sani ba na Najeriya. Tinubu har ne ma ya janyo ta kusan shi, ta kiya. Sun gamu da shi a London lokacin da iya campaign, ya saye ta ma, ta ce ba za ta bi shi ba saboda ba ta da aƙidar shi. Ta ce ba ta da aƙidar shi. Tinubu ya sayi Naja'atu ta zo ta kama mishi, ta ce ba ta bin shi saboda ba ra'ayinsa ɗaya ba, saboda Tinubu bai da ra'ayin ya taimaka ma Arewa. To 'yan Arewa ba su san ciwon kansu ba da yawa. Kai a lokacin da kake musu yaƙi, suna yaƙalka. Yanzu zaka ga jahilai da yawa a cikin nan comment. Kana ga akwai ɗaya ku bai huce mutum ɗaya, mutum biyu. Yanzu a wannan a bisa kan Al'umma TV Niger ne TikTok. Duk wanda suke so su tahi Al'umma TV Niger, wannan Al'umma TV Niger TikTok wadda Malam Habibu Isaka shine manajanta, za ku je ku iske more than 200 comments. Almost all these comments is from Nigerians. Wannan duka comments kin 'yan Najeriya ne suka yi. Amma da yawa, alhamdulillah, kaso 90 cikin 100 duka sun gane abin da nake faɗi. Za ka samu mutum ɗaya ko biyu waɗanda za su yi zagi, wai aka je ka damu da ƙasar ka mana, ka sha hawa mu lahiya, a ƙasar ka akwai matsala, kuma mu muna son shugaban ƙasar mu. Ku so shi. Ni ban ce ba ku so Tinubu, wallahi ku so Tinubu. Lokacin da za a tarwatsa Najeriya, a lokacin ban mu fatan shi, Allah kiyaye. Billahi lazi ku tashi. In ba ku tashi ba kuka yi zanga-zanga ga Tinubu da yunkurin horon shi da na Amurka, to Allah kiyaye. Dan kuna nan zamane kuna ai ta addu'a, ai ta alkunutu. In ba ku tashi ba kuka ba action kin, in alkunutu kawai ka tsaya masallaci kuna yi, ba ku tashi ba kuka huto zanga zanga da fifi, horon shi ta gani, Amurka ta gani, suka ji tsoro, sai sun kawo muku hari in ba ku yi hankali ba. Ku tashi da kanku. Ba abin da Turawa suke tsoro kamar su ga dafifin jama'a ta huto tana kama dan ta kama ma ƙasar ta, ko kuma in wani abu ne ta yi denouncing, ta ce ba ta yarda da wannan cin zaluncin da za a mata ba. Amma malaman ku sun shiru, sai a bisa mumbari ko wani malami ya ɗauko, to mun ji abin da America take faɗi, to mu bu mu yarda ba, America Allah ya isa, kaza kaza. Ka zama na mumbarin ka wasan da kai, America ta san da kana mumbari kana na zage zagen ka, ba ta sani ba. Allah ya ɗebe musu. A ai wal yahudu wan nasara, ku yi ta yin shi a bisa kan mumbari, ina ruwan su? Abin da suke tsoro, ku huto mas da yawa, ku tafi Abuja, ku ɗauki dirafan Amurka ma in kuna so, ku nuna ku keta shi ko ku yi barekin shi, ku nuna ba kwa son su, ingérence kin su, ku ɗauki na faran shi. Wannan shi kaɗai suke tsoro. Ku nuna musu kun shirya su zo su kashe ku. Ba su kashe miliyon miliyon da miliyon da miliyon na Najeriya. Suna jin tsoro, ba za su shigo ba. Me ya hana su su shigo Niger? Niger ba dan sun ga ba haɗin kan da 'yan Niger suka tashi lokacin da aka yi juyin mulki, da aka yi juyin mulki haka suka so su yi irin na Benin. Suka ce a maida ma Bazoum iko ko kuma a zo a kama su Tchiani hari. Muka tashi muka yi kiran 'yan Niger, muka ce dafifi su huto, kal wanda ya tsaya. To 'yan Benin, ku huto, wallahi ku huto 'yan Benin. Les Béninois, il faut sortir en masse pour aller soutenir l'armée. Sinon, les gens là, ils vont vous avoir, hein. La France et la CEDEAO là, ils vont vous avoir. Il faut sortir en masse pour soutenir l'armée. Sinon, ça serait trop tard pour vous. Les Béninois, il faut m'entendre. Il faut que ces messages passent. Il faut partager ces messages aux Béninois. Donc kenan 'yan Benin, ku tashi. Ku tashi ku huto dafifi Cotonou. Ku nuna kuna tare da armée, ku ce à bas la France, à bas la CEDEAO, à bas Talon, ku kore su. Coup d'État kinku zai yi réussir. Da ake ce an daƙile shi, har yanzu coup d'État kin ba a daƙile shi ba har yanzu.
Amma in kuka je ku kwanta, to za su daƙile coup d'état kin. Dan an ce an tura wai force en attente na CEDEAO. Wace ce force en attente? 'Yan ECOWAS suna da ƙarfi ne? Ga Najeriya nan, bandit suna nan suna kashe arewacin Najeriya. Ga Maiduguri nan, 'yan Boko Haram suna kashe su. To dan ku sani, ba zancen Tinubu babu ruwan shi da yaƙi na ta'addanci, saboda iya shi ma tare da 'yan ta'addal, kamar da irin su wannan wanda aka hudda kin, Abubakar Badaru, wanda duka Amurka sun san wanda suke da hannu da horon shawa a cikin ta'addanci, sun sani, sun sani. Na gaya muku, CIA tana nan a Najeriya, CIA tana nan a Najeriya tana aiki. Wannan matsala ta banditry da Boko Haram da hannunsu, sun san su wane ne suke da hannu a cikin 'yan siyasa. Shi yasa daga Amurka yanzu ake gashi da suna ake bada matsayi na Najeriya. Wannan duka Badaru da aka hudda shi, aka zo aka sa Christopher. Duk da Christopher jiya 'yan arewa sun yabi aikin da yayi, saboda sun ce 'yan siyasa suka hana shi ya aiki. Kuma shi da kanshi ya faɗi, Christopher ya ce duk lokacin da suka yi yunkuri su sayi makamai, tura nan ba su saida musu. Ya ce kuma wannan ta'addanci, ya ce dole sai an san ina ne tushen shi, daga ina ya fito. To Allah ya sa shi Christopher su bar shi ya aiki, su bar shi tsakani da Allah ya aiki, tunda ya gwada, ya yi yunkuri, ya kai hal ya kasa, ya ce to ɗan Najeriya kowa ya kare kanshi. Abin da ya sa ce 'yan Najeriya kowa su kare kansu, Christopher, waɗansu suka yi mummunar fahimta. Shi ya san tunda da hannun 'yan siyasa kenan, tunda 'yan siyasa ba za su bar soja su je su yaƙi 'yan ta'adda ba kenan. Kenan ku 'yan Nigeria ku tashi, kowa kama kanshi. In ba haka ba, gwamnati ba za ta yaƙi muku ba 'yan ta'adda. Maganar Christopher kenan. Amma in suka gaza gane shi, a kasawa ce daga gare shi, kaza kaza. To amma yanzu an ba shi cikakken iko na shine minista na defense. In 'yan siyasa za su bar shi, Tinubu ya bar shi ya aiki, insha Allahu tana yiwa wannan banditry da ta'addanci rage a Najeriya in an bar shi. Ba wani zancen Kirista Musulmi ba ne za ku kawo, Najeriya ce za ta tarwatse. Wani zancen aƙida ku bar shi. In tura suka shigo, ba ruwansu da kai wani musulmi ko kai Kirista, duk za su tarwatsa ku. Za su jeho muku bombu ne gaba ɗaya su watsa ƙasar ku, yadda kuka gani ake yi a Sudan ake kaza. Da yawa su yi hijira su tafi Niger, saura su tafi Chadi, saura su tafi Kamaru. Na rantse in ba ku tashi ba, abin da zai faru. Duk wanda yake so zage ni ya ce a kai baka san komai ba, jahili ne. Abin da aka koya muku na rashin tarbiyya yanzu 'yan Najeriya, zagi. Abin da suke ji ko wasu malaman su suna koya musu, a daƙiƙi ne kai, jahili ne kai, zindiki ne kai, abin da ya ji wani malamin shi iya faɗi. To wannan jahilcin da wawancin sai kun huda shi daga kanku. In ba haka ba, ƙasar ku tana nan kuna zamne, wani a'a tahi mun bari a je a zamna ana ni maganganu, ana wani hira da wani mi. In haka kuka tsaya kuna zamne, sai kun ji Trump ya yi daram ya fara afka muku. Ku tashi da kanku, zanga-zanga ne za ku tashi 'yan Najeriya ku yi. Na rantsi da Allah, in kuka zamana ko wai ku je wani ayi shawara Abuja, a je ayi shawara a wani mi, wannan malamai na ƙungiya su gamu su zamana wani mumbari, a ni a matsayina na shugaban Izala, a matsayina na shugaban ɗariƙa, ku zauna, sai kun ji Trump ya muku daram. Ku tashi da kanku, ku huto da fifi, ba Krista, ba Musulmi, ba wani ba maguje, ba wani waye, ba wani arne. Ku tashi gaba ɗaya ku tafi Abuja, a ga miliyon wajen 10 'yan Najeriya sun huto. Wallahi Amurka, Trump zai ja baya. Kuma ku ce Macron kai ya ƙara shiga cikin harkar siyasar Najeriya. Tinubu kuma ku ɗauki mataki. In Tinubu ya nan, to kun shiga uku. Matsalar Najeriya yanzu Tinubu ne. Babbar matsalar ku shine shugaban ƙasar ku Tinubu. Wannan na faɗi da ƙarfi, duk ɗan Najeriya da bata ma daɗi bai zage ni. Babbar matsalar ku shine Tinubu. Tinubu aiki yake ma horon shi da Amurka. Ɗan aiken horon shi ne da Amurka. Ku zamana nan ku yi ta zage-zagen ku. Amma in ba ku ɗauki matakai ba, Allah kiyaye, ban ni muku fatan abin da nake huɗe tabbata, amma in ba ku ɗauki matakai ba, wallahi wataran bani fata, bani fata ranar ta zo wanda za ku ce Malam Faffa ya gaya mu gaskiya. Wallahi bani fata. Amma wannan abin da nake nuna muku, in ba ku bi wannan matakin, to in ba ku yi ba hankali sai an zo gurin. Allah kiyaye, Allah kiyaye. To wannan shine abin da saƙon da nake tura ma 'yan Najeriya da 'yan Benin. 'Yan Benin kenan, les Béninois, il faut sortir, soutenir l'armée. C'est la seule solution. Sinon, la France et la CEDEAO, ils sont à la manœuvre. Ils veulent déjouer ce coup d'État-là. Kenan ku tashi, wannan 'yan Benin ku tashi, wannan kira ne nake zuwa ga 'yan Benin. Les Béninois, il faut vous lever, il faut avoir ce courage-là, comme l'ont fait donc les Nigériens et puis les Burkinabés et les Maliens. Kenan il faut vous lever. Sinon, si vous restez à la maison, voilà, c'est fini. Kenan 'yan Benin ku tashi. Ku tashi da kanku 'yan Benin, in ba haka ba, to France tana nan, dama ce take so ta samu lokaci, tana nan tana yawo da hankalin mutane, a an daƙile coup d'État, ba a daƙile shi ba. Har yanzu le coup d'État est en cours. Har yanzu c'est l'armée qui a le contrôle. Et wannan Patrice Talon, il n'a pas le contrôle. Jusqu'à présent, Patrice Talon, il n'a pas le contrôle. S'il a maîtrisé la situation, pourquoi donc Antonio Guterres, il va faire un appel donc à l'ordre, hein? Ce qui veut dire qu'il n'a pas le contrôle. Patrice Talon n'a pas le contrôle. Pourquoi il va faire appel à la CEDEAO?
Et à la force en attente de la CEDEAO pour venir secourir donc les soldats Talon et son ministre ou bien son clan. Ce qui veut dire que jusqu'à présent, l'armée donc a le contrôle. Donc les Béninois, il faut sortir pour soutenir l'armée. C'est votre seule chance. Kenan wannan sako ne zuwa ga 'yan Benin. Ku yaɗa wannan sako, il faut partager ces messages-là. Donc har ya kai zuwa gurin Beninois su tashi da kansu. Donc wannan shine saƙon da 'yan Benin ya kamata su sani, su tashi da kansu. Talon mahuta ce ke nema. Horon shi tana nan tana manœuvre, parce que sun san yanzu in militaire kin suka zo, wannan base kin tasu da suke kareta da shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani ya hodi, asirin su zai tonu, za a kori wannan base militaire wannan française kin nan. Les Américains, ils sont là-bas au Bénin. Il y a les Américains, il y a les Français qui sont là-bas. Donc maintenant, si l'armée arrive à avoir donc le contrôle, on va chasser donc toutes ces bases là et pour libérer le Bénin. Kenan 'yan Benin, ku tashi da kanku, ku tashi da kanku 'yan Benin. Sako ne zuwa ga 'yan Benin na musamman, ku tashi. Eh, wannan c'est la France. Donc CEDEAO, ce n'est rien. Tinubu, il n'a même pas pu gérer donc les terroristes, les petits bandits qui sont au Nigeria. Hein? Comment il peut venir secourir donc Talon? Hein? C'est la France. Eh, kenan su ne France ne suna survoler kin donc nan su gani yadda za su yi su kashe waɗannan sojoji na Benin. Kenan 'yan Benin, ku tashi da kanku. Eh, Légion française ce suke nema su zo su yi utiliser da sunan a wai Tinubu ne ya turo force en attente kaza kaza. Ah, Tinubu gashi nan bandit ma ya gaza maganin su, zai je maganin wani waye? Kuma bandit Tinubu bai so yi maganin su saboda shi ma babban bandit ne. Ah, babban bandit ne Tinubu, bai maganin bandit, bai maganin Boko Haram. 'Yan Najeriya, ku zamna a nan, za a yi ta kashe ku. Wannan da'awa da za ku yi ta yi, ku tashi kuna kira wani, kuna addu'a, Allah bai zuwa kama muku in ku ba ku tashi ba. Ku je ku yi ta addu'a cikin masallaci, in ba ku tashi ba kuka bi sababi, na rantsi da Allah kuna zama na ƙasar ku sai ta watsi. Wannan in dai za ku bi wannan nasiha ta malamai da suke waye waye, muna da Allah, muna da kaza, ku yi ta yi. Allah ta ka bi sababi. Manzon Allah ya ke je jihadi a lokacin da ya ci nasara. Ba tsaya ba a gida ya ce a je masallaci a yi ta astaghfari, a yi ta alkunutu, kuma ba za a je ba a ɗauki makamai a je a kare ƙasa. Ku zamna nan, ku zamna. Saboda Allah ce bai sake wa wata al'umma halin da take ciki sai in su sun tashi da kansu sun sake. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku zamna in kuna so, ku je ku yi ta addu'a kawai, ku zamna a masallaci, ku yi tsammani Trump ba zai zo ya afka muku ba, ko ku yi tsammani horon shi ba za ta tarwatsa muku ƙasa ta raba ta gida biyu ko uku. Su zo su yi abin da suka so su yi a Biafra, ba su samu dama, amma yanzu ga Tinubu ya ba su dama. Tinubu yaron Macron ne, yaron Trump ne. 'Yan Najeriya, Najeriya ta ku ce, ba ta Tinubu ba ce. In ba ku tashi ba kuka dakata Tinubu, kuka taka mushi birki, wallahi ƙasar ku za ta watse. Wannan ni sako ne nake baku. Aka ce kukan kurciya jawabi ne, wanda ya ga dama ya ɗauka ta mishi amfani, wanda bai ga ba dama ku bari. Duk zagin da za ku yi, ku yi, 'yan Najeriya, babu ruwana. Ni gaskiya nake faɗi muku. Allah kiyaye. Trump iya nan, iya nan, iya ta yunkurin yanzu ya tarwatsa Najeriya, kuma Tinubu ya yarda. Aka turo Nuhu Ribadu da waɗansu 'yan majalisunsu aka kasu nan. Amurka ina ruwanta da su? Tinubu a hannunsu yake, a hannunsu yake. Akwai file kin shi na gaya muku na ƙwaya da ya a nan. Ku je ku diba, abin da nake faɗi muku ba ƙarya bace. Ku buga Google abin da na faɗi muku a comment, ku sa eh, Malam Bubakar ka faɗi kaza, Malam Papa, eh, Alhaji Bubakar, mun ji abin da ka faɗi. Mun buga Google ba mu gani ba. Ku je ku buga, ku sa Tinubu case in America, abin da zai fito muku, za ku bani labari. Mu gaya muku muke a nan Amurka muke, mun sa abin da ke faruwa a duniya. Ni tausayin 'yan Najeriya 'yan uwana ne nake, ina gaya muku. Wayansu jahilai da suke fitowa suke maganganun su na shirme, ku je ku zamana nan, in ba ku yi hankali ba, in wannan guguwa ta zo za ta ritsa da ku ne. Allah kiyaye, ba na fata. Najeriya ƙasa ta ce, ina son Najeriya. Niger da Nigeria ƙasa guda ce, amma Tura sun yi amfani, sun je sun yi wanke mu kwakwale. Yanzu ka gani ɗan Najeriya iya gani da shi da ɗan Niger ba ɗaya ba ne, ko ɗan Niger iya gani da shi da ɗan Najeriya ba ɗaya ba ne, amma ƙasa ɗaya ce. To Allah kiyaye, Allah ka shirye mu. Wannan shine coup d'État kin, har yanzu dai ba a daƙile shi ba 100 saman 100. Har yanzu Talon kuma bai samu ba ya samu karagal mulki kamar yadda ta kamata. 50-50 ne. Su sojojin har yanzu suna riƙe da waɗansu manyan madahai na iko, kuma Talon shi ma iya da wata leverage da gare shi a yanzu, da shi da horon shi da Tinubu suna nan suna ta dubara da Alassane Ouattara na su ga yadda za su yi su kashe waɗannan sojojin. To amma 'yan Benin, in kun tashi yanzu za ku kori Talon daga Benin, yanzu sai a samu a yi smuggling kin shi ake nema a hudda shi. In kun ji tsoro, suna jira su ga kun huto.
Dan kar ku huto ne aka sa Talon ya zo yi magana da minista kin shi dan a baku tsoro. Kenan har yanzu Talon yake da control, 'yan ƙasa ba za su huto ba, sai su ji tsoro ka aje su huto, Talon ya samu control ya kama sauran wanda suka huto manyan ya kai su kaso ya kashe saura. Ku huto, Talon tashi ta ƙare. 50-50 kuke a yanzu. Amma in kuka zamana a gida, to shikenan, Talon shikenan za su ɗauka su kashe abin da za su kashe daga cikin sojoji, sojojin saura tsaye su bar musu. Amma a yanzu, hal a yanzu magana da nake muku, sojoji su suke da control. Talon bai da control, da shi da Faranshi da Tinubu. Tunda kaka mana zancen sai yawo, Tinubu ne da Alassane Ouattara. Tinubu da Alassane Ouattara su ne agent kin France. Ku gane da wannan. To ku tashi 'yan Benin da 'yan Najeriya da 'yan Benin, ku nake tura ma na sako. 'Yan Najeriya, ku zamna a nan, ku je ku zamna cikin mumbari ku yi ta faɗa na aƙida, ko malaman ku tashi su riƙa a muna da Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba za ku yi komai ba, ku tsaya nan ku riƙa hasbunallahu wa ni'mal wakil ko alqunuta a cikin masallaci. Ba ku tashi ba ku bi sababin, ku gani in ba su zo suka tarwatsa muku ƙasa ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Mun yi addu'a kuma sai mun tashi mun yi action. You can pray, you can make dua, but you have to do action. Ya kamata ku tashi 'yan Najeriya. Akwai bayan Allah diya 'yan Najeriya waɗanda suke saurare na kuma masu basira, masu ilimi, ba jahilai ba, waɗanda suke daƙiƙai, wanda aka koya musu aƙidar zagi da shirme. Da Allah saka muku da alkhairi 'yan Najeriya. Naga addu'o'in da kuka mini a saman TikTok, a wannan Al'umma TV Niger. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da gidan aljanna. Kuma ku ɗauki shawarar da na muku. You have to organize yourself to defeat Tinubu. If you don't defeat Tinubu, then America will invade you. They will, za su yi invading kinku, they will invade you. America will invade you. You have to stand up. Ku tashi da kanku don ku samu ku yi maganin wannan Tinubun. Wallahi in ba ku yi maganin Tinubu ba, to ƙasar ku shikenan, sai Allah. To Allah ka samu dace. Don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan. Wannan sako ne zuwa ga 'yan Benin da 'yan Najeriya. Saƙon gaggawa zuwa ga 'yan Benin da 'yan Najeriya. Halin da ake ciki a Benin, me yake faruwa? Wai shi juyin mulkin ya tabbata ko bai tabbata ba? A'a, juyin mulki ya tabbata bai tabbata ba. 'Yan juyin mulki har yanzu suna riƙe da madahai na iko wanda suke da key ne, kamar gidan rediyo da gidan abin ne kusan wannan kin ma présidence kin ma tana hannunsu. Talon bai présidence. Talon iya tare da 'yan horon shi da sojojin horon shi waɗanda suke nema su sayi waɗansu sojojin Benin su gama da waɗanda Tinubu zai turo, 'yan Najeriya zai turo, wa zai turo, Ghana dai da Togo sun ce musu turawa. Antonio Guterres ya kira kenan har yanzu coup d'état kin kenan Talon bai da control. That means Talon don't control nothing because he called for a United Nations for help. Kenan baya da control, baya da control, Talon baya da control. Tau Tinubu ya zo zai rescue skin shi Talon. Kun ga da Tinubu da Talon duka yaran Macron ne, yaran Amurka ne. Dan haka 'yan Najeriya ku tashi da kanku. A wane ne Muslim Muslim? Kun san me wani Muslim Muslim? Da haka aka yaudare ku, Muslim Muslim, daga malaman ku masu kwaɗai suka bi Tinubu, har yanzu kuma suna tare da shi. Ku zamana nan, ku je ku yi ta addu'a kuna makabala. Ku gani in Allah ya kawo muku sauƙi. Allah ka taimake mu. Mu dai 'yan Nijar mun san ciwon kanmu, mun san abin da muke so. Wannan sojoji mu muka tashi muka kama musu. Tun da aka yi juyin mulki muka tashi muka ce 'yan ƙasa su tashi, suka tashi. Muka ce ga hanyar da za a bi, suka bi. Kuma har yanzu muna cin nasara. Tun da aka yi juyin mulki muke wannan gwagwarmaya. Muka tura 'yan ƙasar mu muka ce ga hanyar da za ku bi, suka bi. Kuma in kuka bi shawarar da na muku, wallahi Allah ƙasar ku za ta kuɓuta. In ba ku bi ba, ku zamana. Ku bi shawarar abin da Naja'atu take gaya muku, in ba ku bi banawa. Na yarda da Naja'atu, na yarda da fashin bakin Naja'atu. A bisa kan wannan al'amari na Najeriya, ku shurari Naja'atu, ku shurari Menjo Almustafa, waɗannan kar ku saurare ni, ku saurare su kawai. Inda nake so in kai ku. Ina directing kinku, ku koma ku saurare su. Insha Allah. Wannan ku bi abin da suke faɗi muku. Menjo Almustafa ba hatta kara ba 'yan Najeriya za su zaɓe shi saboda bai da kuɗi. 'Yan Najeriya kwaɗai saboda taliya za ku je ku zaɓi wanda zai kashe ku. To Allah sa mu dace. Allah taimake mu. Don in kai kana tsammani ɗan Najeriya ne, na hika zama ɗan Najeriya, na hika sanin Najeriya, na zama na cikin ta, na yi karatu cikin ta, kakannu na hayan suna Najeriya. Dan haka ku je ku yi ta daƙiƙancin ku. A daƙiƙancin ku, ku je ku yi ta yin shi. Waɗanda suke an wawantar da ku, waɗansu aƙidun ku da aka sa muku, aka wawantar da ku, ku je ku yi ta bi. Allah sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan kenan. Sai dai kuma in wani abin ya bujuro, amma har yanzu juyin mulkin ba wai sojojin sun gudu ba ko an kama su. Har yanzu dai tana ruwa tana dabo ne. Amma Talon ba da control. Talon har yanzu magana da yake hudi cewa sun daƙile juyin mulki, ba a daƙile shi ba. Amma in 'yan Benin suka zamna za a daƙile shi. Wannan magana ce kenan. Amma har yanzu ba a daƙile juyin mulkin ba. Ana nan ana ba ta kashi, ana nan ana kowa iya neman hanyar da zai yi ya gani ya zamna.
Talon iya nema ya zamana ne, tunda an ɗan hudda shi daga karagal mulki, iya tangal tangal ne. To yanzu so ne ake a ƙara gama da shi, amma Horon shi ta zo da ita da Tinubu za su taimake shi. To shine mu kuma kenan dole ne 'yan AES ma ina kiran su, shugabannin AES, su taimaka ma Benin, su taimaka ma Benin daga duk hanyar da za su iya taimaka ma Benin, saboda wannan sojojin na Benin ba sojojin Faranshi bane. Inda na Faranshi ne, Faranshi ba za ta ce ba sai da yawo ta kai musu hari ko United Nations su yi kira, Antonio Guterres su yi kira. Kenan wannan sojoji ne na kishin Afirka, wannan sojoji ne, c'est des militaires panafricains kenan qui sont arrivés au pouvoir au Bénin. Donc il faut les aider et j'appelle au pays de l'AES de les aider. Kenan AES, ku taimaka musu in kuna iyawa. Allah ya kama mu, Allah ya sa Talon ya tahi. Ina roƙon Ubangiji Allah ya sa Talon ya tahi kenan. Kuma ina murna da wannan kudeta kin ya tabbata. In kuma bai tabbata ba, haka Allah ya so, qaddara Allahu ma sha'a fa'al, abinda Allah ya so shi ke faruwa. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya zaɓa ma Benin abin da ya alheri. Najeriya, Allah ya zaɓa muku abin da ya alheri. Shawarar da muke baku, in kun ɗauka ta muku amfani, in ba ku ɗauka ba to shikenan. Ba mu fatan kuma ku ki ɗauka, dan in ka ji mutum yayi nadama, to ba mu fatan mutum yayi nadama. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.